Shin ke budurwa ce wadda kika fara al'adan ki kwanan nan, ko kuma ke amarya ce wadda kina shirin tafiya gidan miji, ko kuma mata ce wanda kin jima kina neman haihuwa baki samu ba? Ku kasance tare da mu idan kuna ɗaya daga cikin waɗannan mata. Kafin shiga cikin bidiyo ɗin tsundum, kamata yayi mu duba wani abu game da ovulation. Menene shi asalin ovulation ɗin? Ovulation shine releasing na ƙwayar ƙwai da za a yi releasing saboda ya bi ta hanyar fallopian tube, inda zai zo ya haɗu da sperm. Idan ya haɗu da sperm, shine conception, abin fertilization zai taking place. In an yi dace, shine a samu juna biyu. Idan hakan bai cimmu ba, shine ba cimma wannan ba, shine za a yi shedding na wannan ƙwai ɗin da lalataccen cells ɗin da yana wannan wajen, a shedding nashi, a cire shi a matsayin menstrual periods kenan. To, abin me yasa na yi bayanin nan? Abin da yasa na yi bayanin nan saboda zai taimaka mana wajen sanin menstrual cycle namu. Za mu gano menstrual cycle namu. Shi menstrual cycle namu zai fara daga last first day na lokacin da kika ga al'adanki zuwa abin na last day, zuwa kafin next day da zaki kalla jinin al'adanki, shine zai samu cycle naki. To, menstrual cycle naki zai iya zama 28 days, zai iya zama 30 days, kowa da yanayin nashi. Sai kuma idan kina so ki san ovulation day naki, shine ovulation day naki shine zaki irga kwana 14 bayan first menstrual period naki kafin next one ɗin. To, yanzu misali a ce kina yin kwana 27, 28, to zaki fara irga daga last menstrual period naki. A ce kin ga al'adan ki last from for first abin nan, sai ki fara irga 1, 2, 3, 4 har ya kai kwana 14. An ya zo a kwana na 14 ɗin, shine lokacin ovulation naki. Lokacin ovulation kuma kowace na da nata, tunda yanayin menstrual cycle nasu kowa da nashi daban-daban. To, me yasa sanin ovulation naki yana da matuƙar muhimmanci? Abin da yasa na ce a abin nan bidiyo na 'yan mata ne, kuma na matar aure da kuma na amarya da take neman haihuwa ne. Dalilin shine shi wannan, idan kika yi understanding na ovulation period naki ko kuma ovulation day naki, zai baki daman sanin peak na conception naki, irin lokacin da zaki iya ɗaukan ciki. Especially yana da matuƙar muhimmanci ga matan da suke neman haihuwa abin nan ido a rufe. To, idan suka yi amfani da wannan dama suka san lokacin abin conception nasu, in mai gida ya bada himma sosai, zaki kalla in an yi dace za a iya samun juna biyu. Sai kuma the next one kuma shine mace za ta san fertile window ta, lokacin da take cikin za ta iya ɗaukan ciki kenan, ana ce mishi fertile window. Shi wannan fertile window kuma, idan har mace tana son haihuwa, za ta yi amfani da wannan lokacin ta kara kusancinta da mai gida, inda za ta samu juna biyu, ko kuma idan ba ta son haihuwa, ta nisanta kusancinta da mai gida saboda kar ta samu juna biyu. Sai kuma abu na gaba da za a yi magana a kai shine zai taimaka mata wajen tracking na menstrual health nata, shine inda budurwa za ta shigo a nan. Idan kika fara al'adanki, idan wurin al'adanki yana yawan rikice miki, shine zaki nemi ki san lokacin ovulation naki. Idan kika sani, zaki iya gane cewa shin kina samun normal menstrual period, abin menstrual period ne, ko kuma a'a, yana zuwa da wuri ne, baya zuwa da wuri ne, yana miki wasa ne ko baya miki wasa. A nan ne zaki zo ki gane. Idan har baki lura da ovulation da suwa ba, ki gane cewa ga abin da yake tafiya ba. Sai kuma the next one, daga cikin amfanin shi kuma zai iya zama as a tool ko kuma abin na methods ɗin da zaki bi wajen family planning, tazarar haihuwa. Idan ba kya so ki sha irin ƙwaya da su waye waye na ɗaukan haihuwa, na hana haihuwa, zaki amfani da wannan method ɗin domin ki ga an cimma abin da ake buƙata. Menene alamomin ovulation? Alamomin ovulation ya haɗa da canjin yanayin ruwan da zaki gani a gaban mace, shine zai zama kaman colour shi zai zama irin na ruwan ƙwai. Yanzu misali, idan kin fasa ƙwai, in kin cire egg yolk, abu yellow na cikin nan, ba akwai ruwa fari haka a ciki ba? To, wannan ruwa farin idan kin dafa ba yana zama fari ba? To, kafin ya zama fari a ɗanyen shi in haka colour discharge ɗin zai zama. In kin ga irin wannan abin nan discharge ɗin, yana nufin cewa kina abin nan, kina ovulating. Sai kuma the next one inda za mu yi magana akai shine zaki kalla ɗumin jikinki ya ƙaru. Idan ɗumin jikinki ya ƙaru, zai taimaka miki abin nan. In kiga ɗumin jikinki ya ƙaru fiye da sauran ranaku, shi ma zai nuna cewa kina abin nan ovulation. Sai kuma the next one shine zaki na jin lower abdominal pain, amma ba irin za ciwo sosai ba zaki na ji, sai za a samu increase libido, mace za ta ji tana son kusantar namiji kusa da, tana son namiji kusa da ita. Sai kuma the next one kuma zai irin wani dan strong odor da dai sauransu na zaki ji ba kya son irin wani anyhow da dai sauransu.
Kina jin hakan na mood naki kuma zai iya canzawa da dai sauransu. In kiga waɗannan ɗaya daga cikin alamomin nan, to wannan yana nuni da cewa kina cikin ovulation, kina ovulation kenan. To ya zaki ki tracking na ovulation naki? In kina so ki tracking ovulation, especially ga waɗanda suna so al'adarsu tana rikicewa, ko kuma ga waɗanda suna neman haihuwa, ko kuma mata masu son yin tazarar haihuwa ta natural way, to za su iya amfani da wannan. Akwai kalandan da in kin shiga Google Play Store, in kin yi abin My Calendar, ko za ki duba My Period Tracker da dai sauransu. In kin saka waɗannan, za ki kalla ya zo miki da kalanda da komai da komai. A nan ne in kin sa last menstrual period naki, abin nan, kin saka date ɗin da suwawa, zai calculating komai ya cire miki. The next one kuma shine abin da ake using na ovulation predictor kit. Akwai kit na musamman da an yi saboda ana gwada lokacin a san exact date ɗin da kina ovulating. Wannan especially ga mutanen da suna neman haihuwa. So the next one kuma shine through tracking na body temperature ki. Zaki na auna body temperature ki kullum a abin lokacin da kina auna. Idan da safe ki auna, zaki ci gaba da auna safe safe safe, saboda ki samu ki yi detecting yaushe ne yana karuwa da dai sauransu. Sai kuma yaushe ya kamata ki nemi shawarar likita ko kuma ma'aikatan jinya tunda in kin san ovulation naki? Abinda tunda a lokacin da ya kamata ki yi abin ki nemi taimakon ma'aikatan jinya shine idan kin irga kin irga kina samun rikicewa, ba kya samu ki irga daidai, za ki iya ki tuntuɓi ma'aikatan jinya inda za su baki shawarwari da ya kamata ko kuma su taimaka miki wajen tracking na wannan ovulation ɗin daidai. Sai kuma the next abin nan lokacin da zaki nemi taimakon likita shine lokacin da kika gama tracking, kika duba, sai kika ga kina samun irregular abin menstruation, irin bana ya zo da wuri yana rikicewa, ke ma baki gane kan cewa, zaki iya tuntuɓar likita ya baki shawarwari da kuma magunguna ta musamman. Ku kasance tare da mu a wani bidiyo inda zamu faɗa muku abubuwan da zai taimaka ko kuma wasu abubuwa da za ku yi domin ya taimaka muku wajen ovulation ko kuma ya inganta ovulation naku, musamman ga mata masu neman haihuwa. Ku kasance tare da mu a bidiyo na gaba. Kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna kararrawar sanarwa domin samun sabon shirinmu. Ku danna mana like domin ba mu ƙwarin gwiwa. Idan kuna da tambaya ko kuma wani topic ɗin da kuke so a yi muku bayani a kai, ku ajiye mana shi a comment section. Insha Allah za mu bi.